Gudun Gara, babi na 16. Bismillahirrahmanirrahim. Lafiya ƙalau Hafsa, ya jikin naki? Da fatan kin samu sauƙi. Alhamdulillahi Baba, ai na ji sauƙi ma. To masha Allah, a dai dinga kiyayewa, ba komai ake zubawa a ciki ba. Ni na rasa kan wannan ciwon naki ma wallahi. Amma ba damuwa. Akwai abokina yana da asibiti a nan garin, duk sanda ya zo gari za mu je ya duba ki insha Allahu. Likita ne ta fannin da ya shafi mata. Za ki iya tafiya ki huta. Allah ya ƙara sauƙi. Amin Baba. Sannan na tashi na koma ɗaki na ƙara kwantawa. Ko minti 10 ban yi a ɗakin ba kiran Hauwa ya shigo. Na yi picking muka gaisa, ta ƙara yi min ya jiki, sannan ta ce tana hanya anjima. Allah ya kai mu ƙawata. Don Allah cakulet nake so in za ki taho, nawa ya ƙare. Hauwa kuwa cikin masifa ta fara faɗin, wai ke Hafsa me ke damun ki ne? Yaushe ma kika baro asibitin? Jiya jiya fa, amma wai shine har kina neman wani cakulet. So kike maybe a ƙara maida ki tunda baki gaji da zaman can ba. To ki sani ni ba zan siyo ba. Ta gama bambaminta, ni dai ina jin ta, na ja tsaki na ce banza, kar Allah ya sa ki kawo. Na katse wayar ina jin haushinta. Ƙarfe 11 Anty ta iso gidanmu har da su Auta. Sosai na ji daɗin zuwansu. Auta kuwa murna kamar ya maida ni ciki. Jawo Auta na yi jikina ina Autaris ba gaisuwa ne? Sai sakin dariya yake yana sunna kai. Sannan ya gaida ni, su Aisha ma suka yi mini nasu gaisuwar da ya jiki, sannan muka kwasa duka muka yi falon Umma. Da sallama muka shiga gaba ɗaya. Sadda na zauna kusa da Anty sannan na ce Anty ina kwana? Ya gida, ya kuma gajiyarki? Allah ya ba da lada, ina ƙara godiya sosai. Amin Hafsa, ya jikin naki? Fatan dai da sauƙi, ba inda yake yi miki ciwo. Eh Anty, da sauƙi sosai. To madalla, Allah ya ƙara sauƙi. Ki kula da maganin nan please. Na amsa sannan suka ci gaba da hirarsu ita da Umma. Muna zaune text ɗin Mubarak ya shigo wayar yana sanar da ni kan ya iso in zo online. Ɗaukar wayar na yi na kunna data, saƙonsa na shiga kai tsaye, hotonsa ne ya turo mini a earpod da caption a ƙasa. "Taking off. Can't wait to see you soon." Murmushi na yi sannan na masa reply da "Safe flight." Ko da muka gama magana kashe datar na yi na ɗauki wayar na miƙa wa Anty domin kunyar faɗa mata nake. Ai kuwa tana gani na wabce wayata na yi maza na koma ɗaki ina dariya. Anya kuwa? Anty kuwa dariya ta yi, a ranta kuwa cewa ta yi Allah ya shirya ja'ira. Nan kuwa da shirinta ta zo don tana sane da komai. Kuma jiyan sun sake waya da Umma da dare sun ƙara tattauna batun. Shi ya sa ta taho cikin shiri don hatta girki sai da ta yi, ga su nan cikin manyan warmers ta taho da su. Ga pepper chicken nan da duk wani abin buƙata sai da ta taho da shi. Murmushi kawai ta yi a sarari ta ce Allah ya kawo shi lafiya. Umma ce ta ce waye haka? Mubarak ɗin mana yaya. Au wai zuwan nasa take nuna miki a waya? Lallai Hafsa, to ai kuwa shi kenan, kin ga alamu sun nuna dai tana son shi kenan ko? Anty Halima ta amsa ai yaya dama tsabar iskanci ne fa da kuma ganin wancan shaiɗanin. Ai kuwa dai. Umma ta ce sannu, suka ci gaba da harkar gabansu. Ni dai ina ɗaki sai baza kunne, ido da hanci nake na ji alamun ana wani girki special, amma shiru kake ji. Ni ko alamar wanda za a ci ma ban ji ana shirin yin sa ba balle na baƙi. Haka na ƙaraci baza hancin na haƙura. A haka Hauwa ta iso ta same ni. Labarin zuwan da Mubarak zai yi na bata. Ai kuwa ta yi karaf wayyo ƙawata don Allah fa. Eh da gaske ne, menene na ga kina wani murna meye? Ke banza, kin fasa bani shi ɗin ne? Ni fa wallahi guy ɗin ya mun, kalar taste ɗina ne, na ga da wulaƙanci kike yi masa. Yaushe ma kuka shirya har da zuwa gidanku baki faɗa mini ba? Haushinta ne ya rufe ni, wai taste ɗinsa ya yi masa. Anya Hauwa na da hankali? Ina ba ta labarin zai zo har ma yana son iyaye su shiga shine za ta kawo mini wani zancen banza. Na ce a sarari. Sai da ta zungure ni da faɗin ke da Allah ina miki magana kin yi kunnen uwar shegu da ni, ya dai? Na ce yaushe kuka shirya da shi? Ta ƙara tambaya. Nan ma banza na yi da ita don ta bala'in bani haushi. Wai taste ɗin, lallai ma Hauwa. Kasa daurewa na yi, yanzu Hauwa ina faɗa miki ya ce zai zo, daga nan fa iyaye za su shiga maganar. Amma shi ne za ki tsaya kina mini wata maganar taste yana burge ki. Ni yanzu na kalli saurayinki na ce haka ya za ki ji? Na faɗa raina a matuƙar haɗe, don na ji haushin abin. Dariya sosai Hauwa take har da durƙusawa ƙasa. Ko meye abin dariyar oho. Sai da ta yi mai isarta har da hawaye sannan ta ɗago tana kallon cikin idona ta ce, habawa yarinya, yanzu kam ai ko baki bani amsa ba na samu. Ki ce kawai kin faɗa. Yarinya daga yabon bawan Allah kike jin haushina? To mai da wuƙar. Allah ya baki haƙuri.
Ta Mubarak komai dozin. Ta ƙara kecewa da dariya. Ni dai ko tanka ta ban yi ba, ga uban kunya da ya rufe ni ma, yanzu ta ina zan fara ce mata ba wai ina son shi ba ne, kawai ni dai na faɗa ne. Haushi duk ya ishe ni, ga kayan kunya ya sa na yi gum na ƙi magana. Ai kuwa Hauwa ba ta yi shiru ba ta ci gaba. Baiwar Allah, fitowa fili za ki yi ki yi mini bayani. Kin tsaya nuƙu-nuƙu munafuka. Na ga dai ba irin abin da baki faɗa a kansa ba. Yanzu uwar waye ya baki haƙuri kika ci gaba da kula shi? Har zancen zuwa gida ganin iyaye ya shigo. Ai wallahi da kin ci gaba, kuma wallahi da gaske nake miki, da a ce a lokacin da nake miki faɗa kina gaya min magana har da cewa in je in so sa nake mu je mu ƙarata, to wallahi tausayin ki na ji. Kar ki ce na ci amana, kuma ina da wanda nake so. Amma ban da haka guy haɗaɗɗe kin tsaya kina iskanci, ai da kin ga aiki da cikawa. Ina koɗaɗɗen saurayinki? Duk maganar da take ban ce mata ƙala ba. Tambayar da ta yi ta ƙarshe ya fi komai ƙara ba ni haushi, don haka na juyo a fusace, cikin borin kunya na rufe ta da faɗa, kamar za mu yi dambe. Haka muka haura sannan muka sauko. Cewa na yi ma ta tashi ta tafi ni barci zan yi, ko kuma ta koma falo wajen su Umma. Ai kuwa ta ji haushina sosai, don haka ta ɗauki yanata yanata ta fice fu, wai na wulaƙanta ta. Ni kuwa sosai na ji daɗin tafiyar tata, don ni ma raina a ɓace yake da ita, kuma ba za ta sake ganinsa ba ko a hoto, balle ta ƙara ganin ya burge ta. Na yi tsaki na rarumi fulo. Ba su wani ci abinci sosai ba, suka cakali abin da za su cakala dai suka tashi. Baba Laraba ce ta zo ta yi kiliyarin wajen. Sai da suka huta sosai kafin Kamal ya ce masa, "Guy, bari na shiga gida, we talk later, right?" "Eh, kar ka manta dai don Allah, ƙarfe 2:30 nake son mu fita. Ni ma bari na ɗan kwanta na huta kafin nan." Kamal ya wuce shi, shi kuma ya haura wajen su Dada. Ko da ya shiga ƙarshe Dada riƙe sa ta yi da maganar ta hirar yaushe gamo. Sai ka ce ya yi shekara ba ta gansa ba. Baccin dai da bai samu damar yi ba kenan. Hibba na ɗaki kwance tana chatting ya shigo ɗakin ya zauna bakin gado. Tashi ta yi daga kwancen da take, "Ah bro, how far? Any help?" Tana maganar ne tare da zare earpiece da ke maƙale kunnenta, kamar ba zai yi magana ba ko mai ya tuna kuma oho ya ce, "Please, ina son ki raka ni. Akwai inda za mu je da Kamal da yamma, so ina son za ki raka mu siyayya." "Siyayya kuma bro, na waye?" Ban so tambaya ta yi yawa, kawai za ki ko a'a? "A'a, na isa, wane ni, ai dole ne. Allah ya kai mu, bari na tashi na fara shiri gudun jira." Ta faɗa tana dariya. Shi kuma ya tashi ya fice ya koma nashi ɗakin. Sai ƙarfe 3 Kamal ya iso, ai kuwa kamar ya rufe sa da duka. Haka ya ji, nan dai ya yi ta kumfar baki. Shi a kanta ko minti ɗaya ba ya so ya wuce masa a banza, don Allah-Allah yake ya ji sa a gabanta, don haka yake duba agogo lokaci zuwa lokaci. Amma ya ga Kamal na son su yi missing time, don haka kiran Hibba kawai ya yi ta fito don ita ma already ta shirya. Babban shopping mall suka nufa, nan ya faɗa mata yana son ta taya shi zaɓar abin da ta san mace tana so. Ai kuwa abu ya haɗu da 'yan gayu masu aji, classic abubuwa ta zaɓar mata masu kyau, har ta su man shafawa da sabulun wanka masu kyau da tsada ta ɗiba. Uwa uba turaruka su ma masu kyau da tsada haka ta zage ta ɗiba tamkar wa kanta take shopping. Duk da ba ta da masaniyar kayan waye amma ba ta yi almundahana ba. Sadda suka gama already 4 ya yi har ya gota, don haka gudu-gudu Kamal ke tuƙi suka maida ta gida kafin suka wuce unguwar su Hafsa. Haɗuwar masoya. Bayan na katse kiran na ƙwala wa Aisha kira, ai kuwa sai ga ta ta shigo da saurinta. "Anty, ga ni," ta faɗa sadda ta shigo. Miƙa mata wayar na yi sannan na ce, "Yauwa Aisha, karɓi wayar nan ki je waje za ki shigo da baƙi. Ban san ta ina suke ba, in kin fita ba ki ga kowa ba sai ki kira wannan lambar, kin ji?" "To anty." "Falon Abba zan wuce da su ko?" "I, ƙofar a buɗe take ta baya, ki kai su can." Ta amsa da to sannan ta fice. Tashi ne na je na faɗa wa anty cewar ga su nan sun ƙaraso. Anty kam salati ta saka tana, "Hafsa, ashe ba ki da wayo ko? Da ban yi tunanin na haɗa komai na kai ba da shi kenan haka za ki kunyata mu. Ko sai baƙi sun zo a kama zaryar shiga da abubuwa ba tsari." Ni dai ban ce komai ba, anty ta gama faɗar abin da za ta faɗa ta yi shiru. Umma dama ba ta cewa komai. Har mamaki nake yadda take wani basar da lamarin kamar dai ta bar wa anty ne. Aisha ce ta shigo tana cewa, "Anty, na shigo da su. Suna ɗayan ƙaramin falon Abba."
Harara na dalla mata na ce, ina ce min falo za a kai su. Na yi maganar ina kallon su. Ba wanda ya tanka ni balle a bani amsa. Fu na wuce na koma ɗaki. Zama nai ina jin zuciyata na yi mini zullo. Ban san ya haɗuwarmu zai kasance ba. Shin da wane ido zan kalle sa? Can cikin zuciyata na samu amsa daga zuciyata. Da wane ido kuwa za ki kalle sa banda ki yi fuska komai ya wuce? Dama ai a ɓata a shirya ya fi daɗi. Uhum. Na faɗa a sarari. Kafin na ƙara gyara fuskana na fesa turare mai sanyin ƙamshi. Na ɗauki mayafina tare da zaro sabon takalmin da Umma ta sai min ba daɗewa. Sannan na saka na yafa mayafin na yi waje. Da sallama na shiga kaina a ƙasa ƙafata kuwa kamar zan gurɗe. Saboda yadda na ji tana ƙoƙarin gaza ɗaukata. Sosai nake jin ido a kaina, don haka da ƙyar na samu na wuce gefe ɗaya. Na je na zauna sai cizgula fuska nake. Shigowata tare da ƙamshinta mai daɗi ne suka fara yi mini sallama. Ko sallamar da ta yi ban iya na amsa ba, Kamal dai na ji ya amsa amma ni sam bakina ya gaza furta komai. Na mace a kallon kyakkyawar fuskarta tare da sakar mata wani mayen murmushi mai tare da ma'anoni masu tarin yawa. Ji nake kamar na tashi na rungumo ta, domin kawai ta ji abin da zuciyata take faɗa. Ina ta ƙoƙarin mu haɗa ido amma abin ya gagara, domin kanta a ƙasa yake. Har ta je ta samu waje ta zauna, ban daina bin ta da ido ba. Taɓa ni da Kamal ya shi ne ya dawo da ni cikin natsuwata. Cikin muryarta da bana gajiya da jin sa na ji ta furta, "Ina wuni?" Kamal ya riga ni amsawa yayin da ni ma nake ƙoƙarin amsawa. Sai ya zamana mun haɗe baki ni da shi wajen cewa lafiya 'yan mata. Ganin abin da muka yi ya sa muka kwashe da dariya gaba ɗaya. Ita kanta sai da ta murmusa, alamar da ita ma abin ya ba ta dariya. Sannan wajen ya ƙara ɗaukar shiru kowa da tunaninsa. Ni dai har yanzu ban daina kallon ta ba. Ɗaga idon take da wuya ai kuwa karab a cikin nawa. Nan na ƙara narkewa cikin kogin sonta. Yayin da wani maganaɗisu ke ɗiba ta daga cikin ƙwayar idanuwanta. Mun kai kamar sakan 20 a haka kafin na ga ta yi maza ta janye nata idanun, yayin da ni kuma na lumshe nawa idanuwan. Kallon da na yi mata kawai na ji ya saukar min da wani abu. Daga inda nake ban daina jin idanuwansa a kaina ba. Duk sai na ji ni a takure. Na kasa ma ɗaga kaina. Haka na zauna ina ɗan wasa da abin hannuna. Bayan kamar sakan 10 na gyara zama na furta ina wuni. Ba tare da sanin wa na gaidar cikinsu ba, cikin kuwa haɗin baki duka suka amsa da kalma iri ɗaya. Wanda haka ya yi matuƙar bani dariya ko in ce har ma da su. Domin su dariya ma suke sosai, ganin abin da suka yi. Ni dai kawai na murmusa gudun kar su ga zaƙewata. Banda haka ban ga abin da zai hana ni dariya ba. Don yanda suka yi kamar dama jira na suke. Bayan wani ɗan lokaci ɗaga idon da zan yi domin na yi musu tayin su sha ruwa, sai idona ya faɗa cikin nasa, ba tare da na shirya wa hakan ba. Faruwar hakan kuwa sosai ya shige ni, domin sai da na yi da gaske.